Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Barkanku da ƙara kasancewa da mu a daidai wannan lokaci a wani tasha mai albarka, wato Arewa Pixel. A wannan bidiyon mun kawo muku jerin matayen da Adam A. Zango ya aura da kuma 'yan uwansa jaruman masana'antar Kannywood mata da ya soyayya da wasu da ma kuma wasu na waje. To sai ku biyo mutum da farko wannan bidiyon har ƙarshe domin sanin waɗannan mata da Adam A. Zango ya aura da kuma wanda ya yi soyayya da su. Amma kafin shiga cikin bidiyon, kar ka manta ka danna subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Sannan kar ka manta ka taɓa like akan wannan bidiyon namu. Mun gode. Adam A. Zango dai fitaccen jarumi ne a masana'antar Kannywood wanda mutane suke zarginsa da auri saki, kasantuwar cewa ya auri mata da yawa a rayuwarsa, sannan kuma ya yi soyayya da wasu daga cikin jarumai mata da kuma wasu na waje. Matar Adam A. Zango ta farko da ya fara aura ita ce Amina, wadda ake wa laƙabi da Amina Rani, ko kuma in ce wadda aka sani a yanzu da Jamila ta cikin shirin fim ɗin Labarina. Amina Rani ta kasance ita ce matar Adam A. Zango ta farko da ya fara aura a rayuwarsa, kuma an ɗaura auren nasu ne a shekara ta 2006, inda ita ce mahaifiyar babban ɗan Adam A. Zango mai suna Aliyu Haidar, ko kuma in ce Haidar Zango, wanda shi ma a kwanakin baya ɗan nasa Haidar Zango an gan shi yana waƙe-waƙe, sai dai yanzu ba a jin ɗure yaron a harkar waƙe-waƙe. Inda har ila yau dai babu wanda ya san dalilin da ya sa Adam A. Zango ya rabu da matar tasa mai suna Amina Rani. Kuma mu ma mun yi ƙoƙarin samo shin menene dalilin da ya sa suka rabu, amma abin ya ci tura. Sai jaruma ta biyu da wato Adam A. Zango ya soyayya da ita, ita ce Fati Washa. Fati Washa ita ma ta kasance fitacciyar jaruma ce a masana'antar Kano wadda ta yi fina-finai ƙwarai da gaske da Adam A. Zango. Inda sun tafka soyayya kuma sun sha soyayya tare da Adam A. Zango, inda har ta kusa kai su ga aure, amma sai dai Allah bai yi ba. Kamar yadda Adam A. Zangon ya faɗa a wata tsohuwar hira da aka yi da shi a BBC Hausa. Ga mai son kallon wannan hira zai iya dubawa shafin BBC Hausa na YouTube domin ya ga abin da Adam A. Zango ya faɗa akan soyayyar da suka sha da Fati Washa. Inda kamar yadda Adam A. Zangon ya faɗa, ya yunƙurin ya aure ta, sai dai Allah ne bai yi ba. Sai matar da Adam A. Zango ya aura ta biyu ita ce Aisha, 'yar asalin garin Shika da ke ƙaramar hukumar Zaria a jihar Kaduna. Kuma ita ma wannan mata da Adam A. Zango ya aura mai suna Aisha ita ce ta haifa masa 'ya'ya uku daga cikin 'ya'yansa. Inda ita ma auren nasu bai wani jima ba, kawai aka ji auren ya mutu. Kuma shi ma dai har ila yau babu wanda ya san dalilin da ya sa auren nasu ya mutu, ko kuma abin da ya kawo sila, ko kuma dalilin rabuwar tasu. A ɓangaren soyayyarsa kuwa, ya kuma yin soyayya da fitacciyar jaruma wato Nafisa Abdullahi. Wannan Nafisa Abdullahi ita ma fitacciyar jaruma ce, ta yi fina-finai kamar irin su Dawo Dawo, Sai Wata Rana da dai sauransu. Tsakanin Nafisa Abdullahi da kuma Adam Mai Zango an sha soyayya mai matuƙar daɗi wadda ta shafa tsawon lokaci suna sararawa a cikin soyayyar tasu. Inda ita ma soyayyar har ta kusa kai su ga aure, sai dai akwai wata matsala da aka samu tsakaninsa da Adam A. Zangon wadda har ta kai ga sun garzaya zuwa kotu. To amma sai dai Adam A. Zango ya nemi gafararta a lokacin da take yin birthday a wasu shekaru da suka gabata. Inda a cikin saƙon da ya tura mata na happy birthday ya bayyana cewa bai kamata a ce dan sun samu wannan matsala a baya a ce an daina magana tsakanin su, kuma alhalin an sha soyayya a shekarun baya ba. Inda ita ma soyayyar tasa har ta kusa kai su ga aure, amma sai dai Allah bai yi ba. Inda shi ma Adam A. Zangon ya bayyana hakan ne a hirar dai da aka yi da shi a BBC Hausa a shekarun baya. Mata ta uku da Adam A. Zango ya aura sunanta Maryam daga jihar Nasarawa. Amma sai dai bamu samu hotonta ba, kasantuwar cewa an yi auren nasu ne cikin sirri. Kuma ita ma auren ba jimawa ya ba auren ya mutu. Inda shi ma dai har ila yau babu wanda ya san dalilin da ya sa auren Adam A. Zango da matar tasa Maryam ya mutu. Daga bisani sai Adam A. Zango ya auri fitacciyar jaruma a masana'antar Kannywood wato Maryam A.B. Yola, wadda ita ma fitacciyar jaruma ce, kuma an ɗaura auren nasu ne a shekara ta 2013 a jihar Abuja. Kamar yadda ita ma Maryam A.B. Yolan 'yar jihar Abuja ce, ko kuma in ce 'yar garin Abuja. Kuma ita ma tsakanin Maryam A.B. Yola da kuma Adam A. Zango akwai soyayya mai matuƙar ƙarfi wanda sun shaku ƙwarai da gaske, wanda ba a taɓa tunanin a wannan auren nasu za a samu rabuwa cikin ƙaramin lokaci ba. Sai dai ita ma auren ba wani jimawa ya ba ya mutu, inda shi ma dai har ila yau babu wanda ya san dalilin da ya sa auren nasu ya mutu. Duk da dai akwai cece-kuce da yawa da ya biyo bayan mutuwar auren, amma kuma babu wanda ya fito ya faɗi dalilin tsakaninta ko kuma Adam A. Zangon babu wanda ya fito ya faɗi dalilin rabuwar tasu. A shekara ta 2015 kuwa Adam A. Zango ya auri matarsa mai suna Ummu Kulsum daga jihar Kamaru. Kuma ita ma an yi auren nasu ne da Adam A. Zango cikin sirri, inda bayan sai da aka yi auren sannan masoyansa da kuma mutanen gari suka ji labarin auren, sannan kuma hotunan auren nasu ya bayyana. Ita ce mace ta farko ta fara haifa wa Adam A. Zango ya mace a cikin dukkan matan da ya aura. Inda ita ma ba taɓa tunanin cewa auren nasu zai rabu ba, amma sai shi ma auren ba wani jimawa ya ba auren ya mutu. Inda shi ma kamar sauran matan babu wanda ya san dalilin rabuwar tasu ko kuma dalilin da ya sa auren nasu ya mutu ko kuma ya ce dalilin rabuwarsu. Sai mata ta shida da Adam A. Zango ya aura mai suna Safiya ko kuma Sufi, amma ana mata laƙabi da Safiya Chalawa. Safiya Chalawa ita ma tana ɗaya daga cikin matan Adam A. Zango wanda suka shahara, sannan kuma kowa ya san labarin auren nasu. Ita ma Safiya Chalawa ta haifa wa Adam A. Zango 'ya'ya guda biyu. Sai dai ita ma auren nasu ya mutu, kuma har ila yau babu wanda ya san dalilin da ya sa auren nasu ya mutu. Bayan rabuwar auren nasu da wasu cece-kuce suka bayyana musamman a shafin sada zumunta na TikTok, inda aka dinga tone-tonen asiri, inda har ta kai ga zuwa gidan rediyo an yi hira da Adam A. Zangon da kuma ita Safiya Chalawa a Freedom Radio a shirin da suke gabatarwa na Inda Ranka, inda ta fito ta faɗi maganganu marasa daɗi, inda shi kuma Adam A. Zangon ya fito ya kare kansa. Ba a jima da yin wannan dambarwa ba, Adam A. Zango ya bayyana a shafinsa na sada zumunta na Instagram cewa ya haƙura da yin aure kuma ba zai ƙara yin aure ba a rayuwarsa. Inda a daidai lokacin BBC Hausa sun sake yin hira da shi, inda ya bayyana cewa, inda BBC Hausa suka masa tambaya akan shi menene dalilin da yasa yake yawan auren mata kuma auren baya jimawa suke rabuwa. Inda Adam A. Zangon ya ba su amsa kamar haka. Adam A. Zangon ya ce kowa da irin ƙaddararsa, to shi irin ƙaddarar tasa kenan, har yanzu bai samu mata ta Garba ko kuma matar da za su iya zama su rufa wa juna asiri su zama har ƙarshen rayuwarsu. To bayan dai da Adam A. Zango ya bayyana cewa ba zai ƙara yin aure a rayuwarsa ba, ba a jima ba sai ya goge wannan post ɗin da ya a shafin nasa na sada zumunta na Instagram, inda kuma aka ga ya bayyana hoton wata 'yar China ya ce ita zai aura amma a ba shi shawara. Mutane da dama sun tofa albarkacin bakinsu a comment section ɗinsa, inda wasu sun ce ya aure ta, wasu kuma sun ce kai ya aure ta, inda daga bisani shi ma Adam A. Zangon ya fito ya goge wannan postin ɗin kuma ya bayyana cewa da wasa yake. To har yanzu dai ba mu da cikakkiyar masaniya akan cewa shin Adam A. Zangon zai ƙara yin aure ko kuma ba zai ƙara ba. Idan an samu wata masaniya za ku ji mu ɗauke da sabon bidiyo. Za ku iya bayyana mana ra'ayinku a comment section akan wannan bidiyo da kuma irin bidiyon da kuke so mu kawo muku. Mun gode sosai da sosai, kar ku manta subscribe da kuma liking, sai mu haɗu da ku a wani bidiyon namu na gaba. Bisalam.